Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, tawa soyayyar kashi na 34. Yana nan zaune har aka kira la'asar don ba wai ya tashi aiki ba ne. Ya dai tashi daga titi ya dawo ya tafi gareji ne. Sai dai yanzu kan babu halin tafiya don sallar nan ma tunanin yadda zai tashi ba tare da ta farka yake yi ba. A yadda take baccin mai nauyi kuma cikin nutsuwa ya shaida masa ta daɗe kafin ta sami irin shi. To ta ina ma za ta samu bayan kullum cikin bauta take, wadda ya sani dole tana da ɓacin rai kan hakan, wadda za ta hana ta yana tana da ɓacin rai wanda zai hana ta baccin cikin kwanciyar hankali. Jin za ta da sallah ya sa ya ƙara ƙoƙarin zame ta, sai dai da sauri ta sake shige masa tare da sa hannu ta zagaye shi. Samun kansa ya yi da zuba mata idanu don yadda ta zumburo baki ba ƙaramin tafiya ya yi da shi ba. Bai san an ba sai an faɗa masa ba ita ɗin shagwaɓaɓɓiya ba sai an gaya mai ita ɗin shagwaɓaɓɓiya ba ce don saurin kukanta ya bayyana hakan. Dole ya koma ya zauna yana addu'ar Allah ya sa ta farka don bai san me ya hau kansa ba yau yake jin ba zai iya tashin ta a baccin da take ba ko da za ta kwana tana yi ne. Bankaɗar labulen da aka yi aka shigo ya sa ya ɗago daga ƙoƙarin gyara hannunsa da ta matse ƙirjinta yana kallon ƙofa inda idanunsa suka shige cikin na Amal da ta yi tsaye tana kallon su cike da tarin mamaki, baƙin ciki da kuma takaici. Shi wallahi ya ma manta da ita sai yanzu. Abinci fa ta zubo masa ya ce mata bari ya sallah ya dawo. Shi kenan tun da ya fita kuma ta ji shiru kamar an yi biyan bashi da shi. Shi sai da ya ganta ma yanzu ya tuna baki ta buɗe za ta yi magana. Ya saurin ɗaga mata hannunsa da Afiya ba ta riƙe ba, kana ya sa hannu a baki alamar ta shiru. Ai kuwa hakan ta yi, shi kuma ya kuma nuna mata hanyar ƙofa alamun ta fita. Irin zafi da ɓacin ran da Amal ta ji a lokacin ba zai kwatanta ba, kallonsa ta tsaya yi idanunta cike da hawaye har suka fara gangarowa, kana ta fice da sauri tana fashewa da kuka. Ya sani bai kyauta mata ba amma ba zai iya barin ta ta yi magana a gaban Afiya ba don ya san za ta iya tashin ta da hayaniyarta, shi kuma so yake yi ta yi isasshen bacci ta huta, daga baya kuma ko me zai faru sai ya biyo baya. Amal na shiga ɗaki ta faɗa kan kujera tana sakin kuka na sosai ba tare da la'akari da nauyin cikinta ba. Ita kam ta rasa wani irin zaman aure ne take yi a gidan nan. Kullum a ce mutum ba zai tashi ya wuni ba sai an cusa masa takaici da damuwa. Gaskiya ta fara gajiyawa. Bai tashe ta ba har sai da fitsari ya matse ta ta tashi da kanta. Ko da ta buɗe ido ta ganta a jikinsa ba ƙaramin mamaki da razana ta yi ba, tsoron wulaƙancin da zai mata ya sa ta kasa motsawa na tsawon lokaci kafin ta yi ƙundin bala jin fitsarin na neman fitowa. Buɗe idonsa da ke rufe ya kalle ta lokacin da ta kai zaune sosai kan gadon tare da dafe goshinta kaɗan. Kana miki ciwo ne? Da wani mamaki ta gyaɗa masa kai jin wai ita yau yake wa magana da sanyin murya haka. Ya ce sannu, bari ki ci abinci sai ki sha magani, amma fa dole ki rage damuwa don ko maganin ba zai wani tasiri ba in kika ci gaba a haka. Kamar a fim haka ƙwaƙwalwarta ta shiga tariyo mata komai da ya faru har zuwa baccin da ta yi. Wani kukan ne ya kuma ƙwace mata mai zafi. Yanzu shi kenan ya Ammar ɗinta ya tafi shekara 50. Har sai ya tsufa kenan, maybe ma a lokacin ai ta mutu. Yin wannan tunanin ya sa kukanta ya ƙara ƙarfi, miƙewa ya yi tsaye yana miƙa da hannunsa da ta kwanta a kai don ya yi masa tsami sosai. Na faɗa miki kuka ba abin da zai yi magana ba abin da zai yi sai ma ya haddasa miki wani ciwon. Ki tashi ki alwala mu yi sallah ki masa addu'a. Insha Allah Allah zai amsa zai kuɓutar da shi in har ba haƙƙi a kan shi. Tsakar gida ya fita ya zuba mata ruwa a buta, shi ma ya zuba nasa ya shiga toilet.
Ya daɗe rabonsa da toilet ɗin tsakar gidan, amma yanzu da ya shigo sai ya ga babu alamun ƙazanta ko kaɗan. Ƙasar wajen a kwance a kuma gyara tsaf, babu ko alamar jirwaye. Yana fitowa ya tadda ita bakin rariya tana alwala, nan shi ma ya tsuguna ya yi tasa lokacin har ta koma ɗaki. Bayan ta ya bi zuwa ɗakin ya tadda har ta shimfiɗa sallaya za ta tada sallah. Ki jira mu yi tare da na rasa jam'i. Fasa tayarwa ta yi ta buɗe wardrobe ta ɗauko wata sallayar ta a bayan waccan ta koma, shi kuma ya shiga gaba cikin natsuwa da tarin ilimi ya gabatar da sallah. Ko da suka idar bai fita ba sai da ya gama azkar ɗinsa kana ya fita. Bai daɗe ba ya dawo hannunsa ɗauke da takeaway ya kai ya aje mata kana ya kuma fita. Yanzu kam sashen su ya shiga inda ya tadda Amal ta ci kukanta ta gaji har ta yi bacci. Irin kwanciyar da ta yi sam bai dace ga mai ciki ba. Bai tashe ta ba ya ɗauke ta gaba ɗayanta ya kai kan gado tare da lulluɓe ta, sannan ya ƙara mata gudun fanka saboda zafin da ake. Abincin da ta aje masa falo ya ɗauka zuwa ɗakin Afiya da har lokacin ke kan sallaya sanye da hijabin da ta yi sallah. Amsa masa sallamar ta yi kanta ƙasa ya shiga tare da ajiye tire ɗin gabanta kana ta zauna shi ma. Cire hijab ɗin nan naki ki matso ki ci abinci. Kallonta sai kuma ta kau da kai tare da matsowa don yunwar da take ji ba za ta bari ta masa musu ba. A kaikaice ya kalle ta ganin bata cire hijabin ba, sai bai kuma cewa komai ba don dama don ta ji daɗin cin abinci ne ya sa ya ce ta cire tunda ta ƙi aikanta. Woma ɗin ya buɗe inda shinkafa ta bayyana sai miya a ƙaramin sai kuma kayan salad da ƙaramin kwano. Takeaway ɗin da ya kawo ɗazu ya buɗe shi kuma tuwon shinkafa ne a ciki fari sal da miyar taushe. Ta ji ƙashi da takwashi. Gaba ɗaya ya tura mata gabanta alamun ta zaɓi wanda za ta ci. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta janye takeaway ɗin ta yi bismillah ta fara ci, shi kuma ya ja flask ɗin shinkafar ya shiga ci. Gaba ɗaya baka jin ƙarar komai a ɗakin sai motsin tauna da suke yi a hankali har zuwa wani lokaci da Afiya ta tura takeaway ɗin gefe bayan ta rufe. Duk yadda tuwon ya mata daɗi sai da ta rage don yana da yawa. Malmala uku ne madaidaita amma ta cinye biyu, na ukun ne bata taɓa ba. Shi ma rufe shinkafar ya ja tuwon da ta rage ya ƙarasa shi tas kana ya jingina jikin katakon gadon yana lumshe ido tare da gyatsa a hankali. Ruwa ta fita ta sha na randa kana ta ɗebo masa a cikin wani ɗan jug ta haɗo da kofi ta aje masa a gaban shi. Ta yi gado ta kwanta tana mamakin irin halin wannan mutumin da ƙaddara ta haɗa su rayuwa tare. Irin kulawar da ya bata yau inda akwai baƙo zai zata in za ta shekara tana rantsuwar ba shi da kirki, mugu ne, ba za a yadda ba. Ita kanta ya sa ta kokwanto bare kuma wasu. Ba ta taɓa tunanin yana da kirki irin haka ba sai yanzu. Amma in har zai tausaya mata saboda abin da ya samu Ammar, me yasa tun farko bai tausaya mata ya mata uzuri ba? Shin ba shi ya yi mata laifi ba da har zai fita yin fushi da ɗacin rai? Sai da ya huta sannan ya buɗe ido inda ya sauke kan jug ɗin gabansa. Kallon ruwan ya juya ya kalle ta ta naɗe waje ɗaya kana ya maido da kansa kan ruwan. Ya sa hannu ya zuba ya kai baki tare da bismillah ya kwankwaɗe shi tas kana ya tashi ya yi hanyar fita. Har ya kama labule sai kuma ya tsaya ya ce, rayuwar ɗan adam gaba ɗaya ta jarabawa ce, kowa da irin tasa, ta wani tana fin ta wani sauƙi, haka ta wani takan fi wani tsauri. A yayin da kake tunanin taka ta tsananta da za ka ji ta wani, sai ka gane cewa kai cikin aljanna kake sabida rashin tsauri. Da yawa mutane na rayuwa ne bisa doron ƙaddararsu, sai dai ba hakan ne zai hana su walwala da yafa farin ciki a kan fuskarsu ba, ko da kuwa cikin zuciyarsu akasin haka ne. Kowane ɗan adam na da burika a rayuwa, Ba wanda yake da burin wahala ko shiga tashin hankali, kowa inda za a tambaye shi fata da burin shi shine jin daɗi, farin ciki, walwala da kwanciyar hankali madawwami. Sai dai ita rayuwa ba mu ke tsarawa kanmu ba, mu kuma ba mu ke zaɓar ta ba, ita take zaɓar mu ta yadda ba mu da yadda za mu iya canja ta, sai dai mu karɓe ta yadda ta zo. Mumini shine wanda Allah zai jarraba ya kuma karɓi jarrabawar da hannu bibbiyu ya kuma yi ƙoƙarin ganin ya cinye ta. Da sannu kuma sai Allah ya dubi imaninsa ya masa sakayya da alkhairi, akasin haka kuma sai Allah ya bar mu da iyawarmu. Zan kuma jaddada miki ki daure ki cire damuwa daga ranki, ki bar wa Allah ikonsa, ki riƙe addu'a, ba abin da ya wuce addu'a ƙarfi, haka kuma makamin mumini ce. Tun da ya fita ya bar ta take tariyo kalamansa wanda a iya tunaninta babu ƙarya ko kaɗan a cikin maganar, gaskiya ce tsagwaranta. Abin da kawai take ji ba za ta iya ba ciki shine daina damuwa. Wannan kam in ta ce za ta iya ta yi ƙarya, sai dai kamar yadda ya ce za ta riƙe addu'a insha Allah. Haka take kwanciya aka kira sallar magariba, kana ta tashi ta yi da ƙyar saboda ciwon kan da yake kanta, ciwon da yake. Gashi ba ta da magani balle ta sha, shi kuma tun da ya fita bai sake shigowa ba har aka yi isha. Tana zaune a kan sallaya ta miƙe ta koma ta zauna tana mai da numfashi. Babu daɗewa sai gashi ya shigo da sallama wacce ta amsa masa can ƙasa-ƙasa. Daga tsayen da yake miƙa mata paracetamol guda biyu tare da ruwa a kofi, ta sa hannu ta amsa ta haɗiya da ƙyar don ta tsani magani. "Ki tashi mu je gidan naku," ya ce mata. Sai da ya ɗan razana ganin yadda ta miƙe zambar kamar wacce dama haka take jira. Kallonta ya ganin yanayin da ya lulluɓe fuskarta don har wani ɗan murmushi ya hango a bakinta. Fita ya yi ta bi bayansa da sauri sai ya ja ya tsaya ya kalle ta sosai. "A haka za mu je ɗin babu ko canja kaya?" Kallon kanta ta yi domin atamfa ce a jikinta doguwar riga, sai dai saboda kwanciya da ta dinga yi ta yamutse, sai hijabin jikinta da ta yi sallah. Da sauri ta koma ɗakin cikin ƙoƙarin canja kaya, shi kuma ya yi wajen Amal don faɗa mata za su fita. Hawaye ta shiga yi lokacin da ya sanar da ita kafin cikin gajiya da abubuwan da yake mata ta tashi tsaye tana magana cikin kuka. "Fi sabilillah abin da kake yi akwai adalci a ciki? Wuni guda ka tare a wajenta, sannan yanzu da daddare ma ka ce min wai za ku fita. Tunda nake a gidan nan yaushe ka taɓa fita da ni sai ita matar su?" Kallon mamaki yake bin Amal da shi ganin tsagwaron son kai da rashin adalci irin nata. "Lallai ko a cikin mutane ke ɗin mai son kai da rashin godiyar Allah ce. Tsawon wata 9 da muka yi aure da dukkan ku ku biyu, so ɗaya na taɓa zuwa ɗakin ta na kwana. Kullum ina tare da ke na jingine ta kuma ba ta taɓa ƙorafi ba, ko kuma kina tunanin ita ba mace ba ce? Ba ta buƙatar namiji a kusa da ita, banda haka a mayar da ita tamkar baiwa gare mu. Haka na mai da ita bisa wani dalili nawa. Ta taɓa yi min ƙorafin haka? Ko kuwa ita na taɓa barin ta ta fita zuwa wani waje kamar yadda ke kike yi? Ke wallahi ban ma taɓa ganin butulalliyar mace ba irin ki, kuma ko da wasa kika kuma yi min irin wannan banzar maganar sai ranki ya ɓaci. Wata 9 tana mana bauta a cikin gidan nan ban taɓa kwana a wajenta ba. Kullum sai ta share miki fat, amma shi ne tsabar rashin mutunci za ki kalle ni don na tare a wajenta yau na yini ɗaya ki ce wai ban miki adalci ba. Mara tunani kawai." Can kukanta ya tsaya ta bi bayan shi da razanannen kallo hankalinta na tashi. Ba dai yana nufin yanzu ya fara son wannan yarinyar ba. Ba dai yana nufin zai kalle ta a matsayin matarsa ba ne da har yake maganar kwana. No, ba zai yiwu ba. Hakan ba zai faru ba. Domin in ya ce zai yi haka zuciyarta bugawa kawai za ta yi. A bakin sauran ƙarshe tadda ita tsaye sanye cikin wata tsadaddiyar doguwar riga baƙa da adon golden stone da suke ta walwali suna ɗaukar ido.
Ta yane kanta da mayafi wanda ba ƙaramin haska ta kayan suka yi ba, duk kuwa da yadda ta yi duhu ta kuma rame. Babu mai kallon ta ya ce daga wannan gidan ta fito, don daga rigar zuwa takalmin ƙafarta duk designers ne. Ba ma ta taɓa yin amfani da su ba don ba ta da abin sawa. A jere suke tafiya da ya ɗan rage steps ɗinsa don sanin jikinta ba ƙwari ba ne. Ga kuma damuwa da ta ƙara sanyaya mata jiki har suka kai titi ya tare masu Napep. Ba ta yi mamakin yadda aka yi ya san adres ɗin gidansu ba don ta yi nisa cikin tunani lokacin da yake wa mai Napep ɗin kwatance. Daga farkon layin ya aje su don Napep bai shiga saboda securities ɗin da ke kai kawo sun haramta musu shiga. Bata san sun kawo ba sai da ya sa hannunsa cikin tafin hannunta yana janyo ta kafin ta ankara ta sauko. Haka suka ci gaba da tafiya hannu cikin nasa wanda bai damu ba saboda zumuɗin bata damu ba saboda zumuɗin ganin fafanta da son sanin matakin da yake kai ya ɗauka a kan Ammar. Tun daga bakin layin security suke ta gaida ta cike da farin cikin ganinta kasancewarta mai kyauta inda kunya duk ta cika Afiya na rashin abin da za ta ba su kamar yadda ta saba. A haka suka kai tangamiman gidan nasu ban. Bata san ta yi kewar gidan har haka ba sai da hawaye ya fara bin kuncinta kafin ta zare hannunta cikin nasa. Ta matsa gaban gate ɗin ta ɗora yatsanta manuniya. Take gate ɗin ya processing sannan ƙaramar ƙofar ta buɗe suka shiga. Ihun ma'aikatan kamfan ɗin suka sa suna murnar ganinta yayin da matan suka dinga zuwa da gudu suna rungumar ta inda take tarbar su baki a washe hawayenta na gudu har lokacin. Yadda take kwakumar su ba tare da ƙyanƙyami ko girman kai ba ya bashi mamaki don a tunaninsa ita ɗin mai girman kai ce. Huraira ɗaya daga cikin masu aikinta ce ta bi bayan su zuwa cikin babban falon su da ya yi nasarar laƙume miliyoyin kuɗi saboda yadda yake a ƙawace ta gabatar musu da kayan sha da abinci sai dai ba su taɓa komai ba Afiya ta shiga tambayar ina fafanta. Ta nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah bisalam.